Ya za a yi? Littafi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin ya za a yi littafi na a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kawai sai ya wurgi da ni na rikito daga kan cinyarsa na faɗi a ƙasa a wurin. Ya nuna ni da yatsa tare da cewa saboda baki aka cuta ba ko? Kin san dai duk wani ango a ranar da ya tare a gidansa yana marmarin samun wani abu mai daraja wanda shine makasudin auren. Me yasa ni ban samu ba? Me yasa ni ba a bani dama na samu ba? A littafin da ya gabata masu saurare a wuraren ne muka dakata, sai ku yi haƙuri bayan ɗan jinkiri da na yi na tsawon kwana 5 ba tare da kun sake kun ji ni ba, musamman ma al'ummar mu da masoyan mu waɗanda su ne suke tare da ni kusa-kusa fiye da saura. Su ne suka san kowane irin motsi na. Saboda haka ku yi haƙuri tsawon kwana 5 ba ku ji ya za a yi ba. Hakan baya rasa nasaba da kawai yanayin yau da gobe ko sai a yi hamin a uzuri na mai neman alfarma. A littafin da ya gabata kun dai ji inda muka dakata, yanzu kuma ni Sadiq Namiji wani zan ja mu je cikin labarin kai tsaye. Shi ne makasudin auren, me yasa ni ban samu ba? Ya faɗa cikin ƙaraji da rawar jiki. Na tashi tsaye tare da cire tsoron da ke raina na ce hukuncin Allah ne ya tabbata a kanka. Ubangiji maɗaukakin sarki shi ya faɗa cewa muddin ka lalata ‘yar wani ko wata ko matar wani to babu shakka kai ma sai an yi da taka. Babu wanda ya isa wa Allah wayo. A fusace ya kawo hannuwa zai mare ni, na goce ina mamakin sa. Ya nuna ni da yatsa tare da cewa ki tabbatar idan na zo karɓar sadaki na na samu abun da nake so. Idan ban samu na samu abun da nake so. Idan ban samu ba wallahi sai na wulaƙanta ki. Fita yayi daga falo ya nuna yana ta numfashi yana ta maganganu. Sai kawai na zube a ƙasan kafet, hawaye masu tsananin raɗaɗi suka fara ketowa suna sharara gudu akan kumatuna. Dama sai da na yi tsammanin wannan matsalar sai ta faru. Na fito, na fi kowa sanin waye Bahago, iyayensa ma ba za su faɗa mini halinsa ba. Shi yasa da Anti Hamida take wannan magana kawai nake jinta. Ban ma hasaso samun natsuwa tattare ma da al'amarina da shi ba, kwata-kwata. Na kai mintuna 20 ina kuka kafin nan na goge hawayena. Na kwanta kan kujera lamo ina tunanin abin da zai faru a gaba. Ya shigo ɗakin ina kwance ina kallon sai yana shige da fice kafin nan ya zo ya tsaya a kaina tare da kiran sunana. Jamila? Amsawa na yi tare da ƙoƙarin tashi zaune. Ya ɗan kalle ni na sekon kafin ya ce, tashi mu je ki wanka sai mu ci abinci. Tashi ne a hankali ya riƙe hannuwana muka shiga ɗaki. Haɗa mini ruwa yayi da kansa ma sannan ya fito daga banɗaki ya bar ni. Ina wanka ina tunaninsa da halinsa. Yanzu nan zai ɓata maka rai amma an jima kaɗan nan ba za a je ko ina ba zai faranta maka. Zuma ne ga zaƙi ga harbi, kuma dama can bashi da riƙo. Baya gaba, duk irin rigimar da za a yi da shi shikenan da zaran an yi abun a lokacin haƙiƙa ya wuce. Na fito daga banɗaki na goge jikina da tawul. Gefen ma keken gado na zauna ina nazarin ɗakin wanda yake ta wani irin ƙamshi da sanyin AC. Zazzafar ajiyar zuciya na sauke kafin nan na janyo akwatin kayana na ɗauko wani lace riga da siket na saka a jikina. Na yi kyau sosai sai dai kan ɗinkin ma ya matse ni sosai ko ina a jikina a matse, tabarakallah kuma komai ya dace. Sai na fara ƙoƙarin ɗaukan wasu kaya domin canzawa. A lokacin ya shigo ɗakin na kalle shi sau ɗaya na ɗauke kaina, yana sanye ne da gajeren wando da vest wacce ta kama jikinsa. Me kike nema? Kike ta hargitsa min kaya? Ya faɗa yana bina da wani mayan kallo. Na ce wasu kayan zan ɗauka. Ya ce wannan na jikinki me suka yi? Sun matse ni da ƙyar nake ma motsa jikina. Tsaki ya ja tare da cewa tashi malama ke kin fiye ƙauyanci, in ma ban da abinki waye a gidan da za ki ɓoye masa jikinki. Shiru nai ban tashi ba. Sai ya saka hannuwansa ya ɗaga ni. Yanayin kallo da yake mini yasa duk na bi na tsargu. Ajiyan zuciya ya sauke tare da kama hannuwana muka fito falo tare. Take away ya yi mana na fried rice. Sai shawarma manya guda biyu da lemu mai sanyi da ruwa. Ban ji wani nauyinsa ba tunda dai shi ɗin ma ba sabon mutum ne a gurina ba. Na zage sosai na cika cikina na ƙoshi na je gefe ina jan numfashi. Domin abincin da na ci sosai ma ya sanya ni cikin nishaɗi dalilin natsuwa da kuma matsatsun kaya da ke jikina. Duk da AC a falo amma gumi nake, fuskata duk ta bi ta yi kamar ma mai maiƙo. Yanzu kan ma na yi wanka kuma san ma ban shafa mai a jikina ba. Ya kalle ni tare da faɗin su Jamila an samu daɗi, an zage an ci ana ta ci. An buɗe ciki sai ci ake. Ke ko kunya ma irin ta amaren nan ba kya yi? Shin Shiru nai na kalle shi ina jin sa yana ta tsokana ta, ban tanka masa ba. Sai da ma ya kammala tukunnan na gyara gurin. Na dawo falo na same shi yana waya da mace. A raina na ji wani ɗaci da raɗaɗi, amma ban nuna a fuskata ba saboda bana so ya fahimci abun da bana ƙauna ya dinga musguna min da shi. Eh, da gaske mana, duk wanda ya baki labari bai miki ƙarya ba, na yi auren zumunci da ƙanwata. Amsar da na ji yana bayarwa kenan ta cikin waya. Na tsira masa idanuwa ina kallon sa, ya ja tsaki tare da cire waya daga kunnensa yana faɗin, "Useless kawai." Hada idanuwa muka yi sai ya basar tare da tashi ya kama hanyar fita daga falo yana rera ɗaya daga cikin waƙoƙin nan na Breaker na soyayya. Girgiza kaina kawai na yi ina addu'ar Allah ya shirya mini shi a hanya madaidaiciya. Sai bayan sallar magariba ya dawo gida, lokacin har na sake wani wanka, na cire leshin da ke jikina, na sa riga da wando wani cotton marasa nauyi, na fito falo ina zaune. Yana shigowa ya kunna TV, wata tasha ya kamo, mace da namiji suna ta rungume-rungume a cikin TV. Tsikar jikina ne ta tashi, da sauri na daina kallon TV ɗin na sunkuyar da kaina ƙasa. Fitilar falon ya kashe ya zo ya zauna kusa da ni har ina jin hucin numfashinsa. Ya ce, "Kina jin yunwa?" Girgiza kaina na yi. Ya ce, "Baki za ki buɗe ke mini magana," ya faɗa yana ɗago fuskata. A taƙaice na ce, "A ƙoshe nake." Ya ce, "Haka nake so." Shiru falon yayi na mintuna kafin nan ya kira sunana. Na kalle shi sai ya nuna mini TV da hannuwansa da faɗin, "Kalli wannan soyayya, irin ta nake so mu yi." TV na kalla sai na saurin ɗauke idanuwa na tare da faɗin, "Don Allah ka kashe wannan, ai iskanci suke kuma babu kyau kallon tsaraici." Ya ce, "Dube ni nan." Yadda ya faɗi maganar babu wasa ya sa na kalle shi kamar ma yadda ya buƙata. Ya ce, "Baki san waye ni ba sai yanzu ma da Allah ya kaddara aure a tsakankaninmu. Ba zan ɓoye miki ba, ina neman mata kamar yadda kuke hasashe, kuma ba wai Hausawa kaɗai ba, har da ma ƙabila, domin ni duk macen da na tabbatar da cewa zan ji daɗinta ina kashe ko nawa ne ma a kanta, domin ina bala'in son sex a rayuwata. Ke shaida ce, haka Allah ya halicce ni, amma yanzu tunda Allah ya kaddara mini aurenki zan yi ƙoƙarin ganin na kiyaye, amma dole sai kin taka rawa na muhimmiya, domin ina buƙatar tattali da kulawa da kuma iya kwanciya, uwa uba juriya. Dalilin da ya sanya kenan na kunna miki wannan fim ɗin ki kalla, domin na san ma akwai gidadanci a tare da ke." Kallonsa nake har ma ya kai ƙarshen maganarsa. Na ce, "To su iyayenmu na da can waye ya koya musu yadda ma ake kwanciyar aure?" Shiru ya yi mini, na ci gaba da cewa, "Ni Jamila na yi wa Tokar alkawari kuma insha Allahu zan yi iyakar ƙoƙarina a kanka, ai haƙƙinka ne, amma kada ma ka sake kunna min irin wannan fim ɗin, bana buƙatan kallon blue film." Bakinsa ya taɓe ya janyo ni jikinsa yana kallon yana ta ɓalle botar rigar jikina. Haƙuri na yi na ƙyale shi ya dinga mutsitsika mini ƙirji yana luguguta ni. Zafi nake ji amma haka na haƙura na ƙyale shi. Daga ƙarshe na riga gaba ɗaya ma ya cire min riga gabaki ɗaya da abun na ma rasa ma me ma yake so a jikin riga na ɗin, domin ba abun da ya kamata ya je ya yi shi yake yi ba, kawai bani wahala yake yi. Ganin yana neman ya gigita mini lissafi yasa na ture shi da ƙarfi na. Da sauri na tashi zaune ina neman rigata. Gaba ɗaya ƙirjina ya rikice da wani irin zafi da raɗaɗi. Ya kamo ni yana so ya mayar da ni ya kwantar, na ture shi tare da matsawa gefe. Ina kallon inuwarsa yana sake kusanto ni, duk da falon da duhu amma ina hango tsantsar fitinar da ke tare da shi. Duk ya biya rikice ya zama kamar shashasha. Hannu ya kawo da niyyar kamo ni, na zille na ce, "Ni fa ba wai ba zan yadda ba ne, kawai abun da nake gani ya shallake tunanina. Tun ɗazun kake mutsitsika mini ƙirji sai zafi suke yi mini, kai kuma kamar ƙara ingiza ka ake, gaskiya ba zan iya ba." A hargitse ce, "Kin gani ko? Tun ba je ko ina ba kin fara raki. Me amfanin su idan ma baki bari na tattaɓa ba? Sun jima suna tsone mini idanuwa, kuma ma yanzu ma na samu dama ma ki hana ni wasa da shi, wallahi baki isa ba." Ya ƙarashe magana cikin fitar hayyaci yana raruma ta. Ya saka mini nauyinsa sai na yi sauri na rufe ƙirjina da hannayena. To, saboda girman su kamar ma ban rufe ba, duk ga su nan a waje suna nan. Ƙarfin gaske ya saka ya cire hannuwana ya danne da hannuwansa kawai ya ɗaura fuskarsa a gurin ya fara ya mutsa mini lissafi. Dole haka na haƙura na ƙyale shi domin duk yunƙuri da nake yi gurin ƙwacewa sai ya san dabaran da ya yi mini. Mun jima cikin wannan yanayi, duk ya biya susuce ya kiɗime sai surute yake cikin sambato har ma da sunan Shamsu a cikin abun da yake faɗi. Ni dai kan gabana in ban da faɗuwa babu abun da yake, na ɗauka ma a daren komai ma zai faru, sai na gama bai dumfari gurin ba. Duk bidirin da yake a iyakacin ƙirjina da bakina da kuma ma gashina. Haka har ya samu gamsuwa ya ɓata mini jiki da ƙazantansa.
Har kuka na yi saboda takaici, ni ƙazantar da ya zuba mini ce ta ɓata mini rai. Gashi sai wani irin ƙarni-ƙarni take. Zuciyata a take ta dinga tashi. Yana sauka daga kaina, na tashi na shiga toilet na zubar da minyau ɗin da ya taru a bakina. Na fara wanke jikina zuciyata a ƙuntace. Ya shigo banɗaki ya same ni ina ɗaura tawul bayan na gama wanka. Ya ce, "Na lura kamar ma ƙyamata kike ko?" Shiru kawai na yi masa, na fara ƙoƙarin fita, sai ya riƙe hannuwana yana kallo na babu fara'a tare da shi. Ya ce, "Abun da kike ƙyamar na zuba miki a jiki. Akwai matan da suka fi ki ma kyau da aji kuma da ilimi. Akwai matan da suka fi ki kyau, kuɗi, ilimi, na zuba musu a jiki kuma suna nan suna neman sa. Ke kin samu kina wani yamutse fuska ko? Ok, idan Allah ya kai mu gobe sucking ɗina ma zaki, sai na ga ƙarshen ƙyanƙyami. Wallahi sai kin sha." Cikin raina na ce Allah ya sauwaƙe na sa wani abu a bakina. Ai ba nan ce hanyar da Allah ya halasta ba. Idan ma ka nemi haƙƙinka ta gurin da Allah ya halasta zan jure, amma ba zan yadda ka sa mini wani abu a bakina ba. Duk cikin zuciyanta take wannan magana, ko kuma in ce take faɗan abunta a cikin zuciyanta, a cikin ranta. Ina jin sai ya gama maganar sa ma ban tanka mishi ba. Ya sakar mini hannuwa na fita daga banɗaki, raina duk babu daɗi. Shiryawa ne cikin kayan bacci na kwanta. Lokaci kankani ko bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Ban farka ba sai asuba. Na tashi zaune tare da lalubar fitilar gefen gado na kunna. Sai na gan shi ma jikin bargo yana ta bacci, da alama ma bai san ma asuba ɗin ta yi ba. Hannu na saka na janye bargo ina kiran sunansa. "Ka tashi, ka tashi, asuba ta yi. Ka tashi, ka tashi, asuba ta yi." A kufule ya tashi zaune yana kallo na tare da cewa, "Idan ba za ki kira ni da ainihin sunana ba, to kada ki kuskura ki sake kira na da Bahago. Sunana Aliyu." Aikin banza. Ke komai sai an koya miki, irin sunan da mata ma suke sanya wa mazan su ma ba za ki samu ɗaya daga cikin ki kira da shi ba. Gatsar kina faɗin Bahago, Bahago. Duk ranar da na sake jin sunan na a bakin ki ko sai na fasa bakin ki. Ya sauka daga kan gado a fusace yana hura hanci. Shiru na yi ina mamaki da nazarin maganganunsa. Asalin sunan Bahago tokar ce ta sanya masa tun yana yaro, dalili kuma duk wani abu nashi da hagu yake yi. An yi an yi da shi ya daina aiki da hagu, yaƙi yaƙi bari. Tabbacin haka Allah ya halicce shi kenan, domin har yanzu da girma bai bari ba. Abinci ma da hagu yake ci, amma da cokali. Komai dai naka, komai nashi na rayuwa akan gaba to da hagu yake yin ta. To ni yanzu da ya rufe ni da masifa, me kuma laifina anan? Na lura fa yanayin yadda na tashe shi ma daga bacci ne ma fa bai masa daɗi ba. Tunda dai ya faɗa min cewa yana son kulawa da soyayya, wato idan ma na fahimci yana so na dinga ma kiransa ma da sunan love, sannan kuma idan ma zan tashe shi ma daga bacci ma na yi ta sigar soyayya kenan ko? Abun sai ya bani dariya. Na tashi na rufe banɗaki ina tunanin ta inda ma zan fara, ta ya ma zan fara bashi soyayya. Ina idar da sallar asubahi na nufi kicin, har a lokacin kuma bai dawo ba. Tun da ya fita sallah da asuba, ruwan shayi tea na ɗora, na zuba kayan ƙamshi har da ma na'ana'a, sannan na gyara dankalin turawa shi ma na fere na ɗora a wuta. Sai na fara tunanin bayan ruwan shayi da biredi, soyayyen dankali da ƙwai, mai kuma ma zan yi musu domin dai na burge shi da mai gidan nashi. Plantain na soya musu, na haɗa komai na buƙata na jera a gurin cikin abinci, sannan na je na yi wanka na shirya cikin atamfa jaba mai launi da ja da baƙi. Ɗinkin da riga ma da siket aka yi min, ya matse ni sosai duk da halittun jikina ma duka a waje. Haka dai kan na haƙura na fesa turare ina mamakin Anti Hamida. Ko me dalilin ta na sanyawa a yi mini irin wannan matsatsen ɗinki oho. Ban shafa mai ba saboda na riga da na san ya tsani maiƙon fuskata, sai kawai na bar jikina a haka tunda ina da gumi kuma ma da sabulu mai kyau ma na yi wanka, fatata bata nuna komai ba. Ina zaune a ɗaki da wayarsa a hannuwa ina dubawa ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Da sauri na ajiye wayar ina kallon sa. Bai ce mini komai ba ya nufi ban ɗakin. Sai na bi shi da kallo ina raya abubuwa da yawa a cikin raina. Wanka yayi ya fito ɗaure da tawul a jikinsa, ya tsaya gaban madubi yana goge tarin sumar kansa da wani ƙaramin tawul. Ya mulke da mai kafin nan ya saka kum ya taje sai ta fara ƙyalli da ɗaukar ido. Farar fatarsa tas, ga wata gargasa da ke kwance a ƙirjinsa da ƙorin ƙafansa. Yana da faɗin ƙirji mai kyau da ɗaukar hankali. Ba shi da tsayi, na fi shi tsawo amma da kaɗan. Sai yana da jikin girma, da alama ma nan gaba kaɗan ma zai fi haka girma da ƙwarjinin da kuma ƙarfin jiki. Ya juya yana kallo na a lokacin da nake kallonsa ina kisissima halittarsa a cikin raina. Duk da mun haɗa idanuwa ban janye daga kallonsa ba. Ya ce, "Zo ki shafa mini mai a bayana. Tun ɗazun kin zuba mini idanuwa ba za ki taimake ni ba. Ai ina kallon ki ta madubi, yarinya ta ga farar fata ta gigice sai lasar baki take yi." Maganarsa sai ta bani dariya na ce, "Ai kai ɗin ba sabuwar halitta ba ne a gurina kuma ka sani ba?" Yana kallo na ya ce, "Da sauranki, domin har yanzu baki san waye Ali ba.
Ina ƙoƙarin zuwa gurin da yake na ce, "Aliyu Haidar, zaki kuma zakin fama kuma mazan fama." Yayi wani murmushi yana yi mini wani irin kallo, da alama kirarin da na yi masa ma ya burge shi. Ko da na ƙaraso kusa da shi sai na zube har ƙasa tare da faɗin, "Sweetheart, na kwana." Sai kawai zuba mini mayun idanuwansa yana kallo. Na ce, "Ka amsa mana." Lumshe idanuwa ya kafin ya amsa ya kamo ni. Na tashi tsaye sai na karɓi lotion ɗin hannuwansa na fara shafa masa a bayansa kamar ma yadda ya buƙata. Ta madubi nake ganin duk wani motsinsa, shafa masa man nake yi yana gantsarewa sai ka ce ma wanda na ɗora masa ma dutsen guga a jiki, sai zille zille yake. Na ce, "Don Allah ka tsaya mana." Ya juyo da gaggawa ya kama fuskata. Kafin na yi aune kawai na ji bakinsa a cikin nawa. Ya saka hannuwansa duka ya kamo ƙuguna. Yana ta matsawa yana shan bakina. Na lura yana bala'in son mazaunaina, ko ga yanayin yadda ma yake murza su gaba ɗaya hannuwansa ya ƙi tsayawa a guri guda. Hannuna ya dinga ja wai sai mun kwanta a gado, ni kuma na turje na ƙi yarda, sai ya cika ni, ya bar ni ma a tsaye a gurin ina sauƙi numfashi. Sosai na ji daɗin abin da ya faru a tsakankaninmu, amma ina fargaban kasantuwar mu a nufin auratayya idan ma na tuna furucinsa da buturci sai gabana ya faɗi. Yanda yake cewa na tabbatar da cewar na bashi abun da yake tsammani zai samu a gare ni. In har ya samu akasin haka, komai zai iya faruwa. Tabbas ko ba shakka na yi ina da tabbacin ba zai samu abin da yake da kulafuci ba. Idan ma na tuna irin hawan ƙawara da abokinsa ya yi mini a daren da al'amarin ya faru, babu alamar buturci, babu dalilinsa. Ƙananuwan kaya ya sa a jikinsa ya juyo yana kallo na, ina tsaye har yanzu ban zauna ba. Ya ce, "Tun da kin hana ni haƙƙina zan fita na biya kuɗi na samu gamsuwa." Na kalle shi gabana na bugawa dab dab dab. Na ce, "Baka ji kunyar faɗin wannan magana ba? Izgilanci kake wa Allah fa." Ya ce, "Ke ma ai ba kya tsoron Allah, domin da kina tsoronsa ba za ki hana ni ba." Na ce, "To ai ba baka nema ba." Harara ta yi ya kama hanyar fita tare da faɗin, "Ki sa hijabi mu je mu gaisa da mai gida." Da sauri na ɗauki hijabi da na yi sallah na saka na bi bayansa. Yana tsaya tsakiyar falo yana waya da mace, raina ya ɓaci. Na tsaya ina hararansa har ya kammala ya kalle ni tare da cewa, "Ina abincin mai gida?" Na ce, "Gashi can a dining." Ya zauna kan kujera tare da yi maza ki haɗa masa ma a kwando, duk abin da zai buƙata sai mu kai masa. Ban ce komai ba, na nufi kicin ɗin na ɗauko wani duk abin da zan buƙata wanda zan shirya. Na shirya masa komai cikin kwando da na zo na dire a gabansa. Ya kalle ni ina tsaye a kan shi, har yanzu ina jin takaicin yadda yake waya da mata a gabana. Ina jin tsoro kuma ya fita ya je gurinsu. "Me haka malama? Ki ɗauka mu tafi." Na ce, "Ai kai ya kamata ka ɗaukar masa, ina laifi? Ai kai ya kamata ka ɗaukar masa, ina laifi ma da na girka." Yayi jim yana kallo na sai ya ce, "Rashin kunyar kin ta tsaya a kaina. Kada ma ki kuskura ki raina Mr. Lee, ranki zai mummunan ɓaci." Shiru na yi masa ganin ya fusata. Na san idan na yi wata magana wani lamarin ne kuma zai biyo baya. Ya ja tsaki tare tashi tsaye ya ɗauki kwandon abinci ya kama hanyar fita, sai na bi bayansa jikina duk a mace. Muna fita harabar gida na ga manyan motoci guda biyu sabbi dal. Ya kalle ni tare da cewa, "Ina makullin motar ki take?" "Yana ɗakin tokar," na faɗa ba tare da na ba wa maganar muhimmanci ba. Cikin jin haushi ya ce, "Kin san kuɗin motar nan kuwa da har ma za ki wasare da makullin ta, ashe ma ba ki da hankali ko?" Na ce, "Don Allah ba abun tashin hankali ba ne, sai ka kira mini Anti Hamida mu yi magana na faɗa mata ma inda na aje." Tsaki ya ja tare da cewa, "Allah ya sa ma mu je gidan Mr. Lee ma ki gwada kin yi wani abu na rashin mutunci, wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Shiru na yi ban tanka masa ba har muka isa gidan Mr. Lee ɗin da ke cike da karnuka da masu tsaro. Mahaukacin gida mai tarin shuke-shuke da guraren hutawa. Ganin gidan irin na garinsu ne na can Ghana. Ganin gidan irin na garinsu ne na can Ghana. Abun da ya sai godiyar Allah, kuɗi da jin daɗi kamar ma ba za a mutu ba. Wata rumfar hutawa muka same shi zaune kan wata kujera, yana sanye da kayan shan iska shara-shara da wata hula mai malala a kansa, sai farin gilashi a idanuwansa. Tuba ɗin da ke gabansa wasu kwalabe ne a jere masu kama da na giya. Bahago ya iske inda yake zaune ya rungume shi suna gaisawa, shi kuma yana ɗan dukan bayansa yana murmushi. Can gefe na tsuguna tare da faɗinsa, "Ina kwana?" Sai saurin dawo da hankalinsa gare ni, ya amsa yana ta dariya, da alama dariya ɗabi'arsa ce. Ina kallon Bahago ya ajiye masa kwandon abinci a gabansa yana yi masa bayani. Ya dinga yi mini godiya da gurɓatacciyar hausarsa da bana ganewa. Ni dai kan sun koyar da kaina kawai na yi. Ina mamakin shakuwarsu. Sun jima suna hira har na fara gajiya da tsuguno.
Na tashi tsaye ina gyaran hijabin jikina, sai ya kalle ni tare da faɗin, "Idan kin gaji, ki je gida, gani nan." Na juya zan tafi, raina yana zafi, sai na ji Mr. Lee ɗin yana magana, ko sauraron sa ban yi ba. Da sauri na yi gaba ina jin takaicin yadda yake bashi muhimmanci a kaina. Sawun tafiyarsa na ji a bayana yana kiran sunana. Na tsaya har ya ƙaraso, amma ban saki fuskata ba. Ya riƙe hannuwana muka ci gaba da tafiya, kowa da tunani a cikin ransa barkatai, wanda tunani baya da adadi wanda muke yi. To, za mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na 16 wanda tare suke da littafi na 15. Kamar yadda kuka sani, sunan labarin Ya Za a Yi, wanda ya samu rubutu daga Midda Umar Abbale, wanda ni kuma Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi ko.